Kamar ni da nake yin wannan, akalla yanzu ana cewa za a koma makaranta, sai na yi abin da zai kai wajen kusan 500,000 kila zan samu in warware ɗan sa'uwa. To kaga sai ka yi ɗan saide saide nan, ka kama wancan, ka saida, ka tallafa da wannan, sannan dai ka samu su yaran su yi. Amma kuma muka samu wannan ɗauki daga wajen gwamnati, bi iznillahi ta'ala za ga abin ya zo da sauƙi kuma an ƙara inganta.
Alhaji Abdullahi Balange kenan, wani uba daga cikin iyayen ɗaliban makarantun gaba da sakandare a jihar Katsina, yake bayyana irin dubun ɗaruruwan kuɗin rijistar makarantar da yake biya wa 'ya'yansa duk shekara, tare da fatan ina ma a ce gwamnan jihar Dr. Dikko Umar Radda zai dubi halin matsin da ake ciki sakamakon cire tallafin man fetur, ya bi sahun jihohin Kaduna da Kano da gwamnatocinsu suka zabtare masu yawan kuɗin rijistar makarantar da suke biya zuwa wani kaso da kowa ke Alasan barka. Su ma wasu ɗalibai daga makarantun Umar Musa 'Yar'aduwa da Hassan Usman Katsina Polytechnic sun bayyana yadda ɗaliban jihar ke fama da matsaloli wajen tafiyar da al'amuran karatu a wannan lokaci na tsadar rayuwa tare da fama da rashin kuɗi a hannun jama'a.
Sunana Muhammad Yasir, ina karatu a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua.
Aliyu Sanusi Babba, Hassan Usman Katsina Polytechnic.
Rukayya Murtala, ina Umaru Musa Yar'adua University.
Akwai waɗanda suka biya gidan 80 da wani abu haka, ya danganta da yanayin abin da mutum yake karantawa. Wani za ka ga nasu bai kai haka ba.
Muna samun ƙalubale sosai gurin yin registration saboda an ƙara kuɗi. Tun a tsohuwar gwamnati an samu ƙarin kuɗi wanda a da muna biyan 25,000 a lokacin da muka zo aji ɗaya, amma wannan aji huɗun da za mu shiga ya kai da 42.
Mu ma a nan jiha in Allah ya sa an rage mana ɗin, mu ma muna da buƙata haka, saboda ɗaliban tsakani da Allah suna da buƙata a riƙa tausaya masu wurin wa'annan abubuwa. Ta yadda ma yanayin yau da kullum za ka ga ba hali ke akwai ba, ba kamar yanzu wannan lokacin. Ko bus da muke hawa yanzu aƙalla da muna biyan ₦30, yanzu ta koma ₦100. Kaga abin ba sauƙi wallahi.
Halin rashin kuɗi dai da matsalolin rayuwa da ake fama da su, a cewar ɗaliban, sun tursasa wasu abokan karatun nasu jingina karatun zuwa abin da ake kira sai baba ya gani.
Ta sanadin haka ma wasu ba su samu damar yin registration ba, sun dawo makaranta. Daga ƙarshe wasu ma sai dai suka haƙura da karatu.
Yanayin makaranta za a ga babu mutane ba kamar da ba. Wallahi yanzu haka ma ana lectures ma sai ka ga makarantar gare shi nan ba mutane sosai. To yanayin yau da kullum ne, akwai transport, akwai registration fees da matsaloli dai daban-daban.
Tabbas za a ga cewar idan ka kai ga cewar baka iyawa, to ba bayan da za ka yi. Domin karatun nan dai yaro ba zai je ya yi shi kyauta ba. Dole ya biya haƙƙoƙin da ake nema kafin a shiga ciki. To in babu kuma kai uba baka da hanyar za ka samu, kaga ai ba fita za ka kai sata ba. Sai dai ka ce ma yaron ya zo ya zauna, ƙila kuma lokacin sai a ce me za a yi. Kaga an koma baya a cikin al'amuran rayuwa. Ba ma kamar yadda rayuwa ta zo ta shiga cikin halin da aka shiga, economy na ƙasa ya zama wani iri wanda al'umma koken ya yawa.
A ƙarshe sun yi kira ga gwamnatin jihar ta Katsina cewa su ma ta duba yiwuwar rage masu kuɗin rijistar makarantar yadda aka yi wa 'yan uwansu a wasu jihohin domin su samu damar kammala karatunsu ba tare da samun tsaiko ba.
Inda halin a rage kaso 50 ɗin, saboda ai yanayin ƙarfin wani da na wani ba ɗaya ba ne ba. Yauwa in Allah ya sa an samu mu a dai rage mana ma mu ya zamana cewa iri ɗaya da na sauran jihohi.
Ai mu ba mu ƙi ba ma a ce ya zama free, amma dai a rage mamu, muna so a rage sosai. Kamar in yana 100% a ce ya dawo 10% har ma 5.
Shi ko wanda aka ce governance shine kullum shine sa turba. In ya sa turba ingantacciya za ga cewa al'umma sun inganta, sun ƙaru kuma an ci gaba da yin wannan abu. Ina fatan haka ɗin zai samu, da fatan Allah ya mana jagoranci baki ɗaya.
Tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi, gwamnatocin jihohi ke ta ƙoƙarin samar da tsare-tsaren da za su kawo ma al'umma su sauƙi, abin da ya kamata a zarfafa tunani sosai don ganin cewa ba a yi kitso da kwarkwata ba. Hauwa'u Lawal nan Jakadiya.